أعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. Yan salamun alaikum. A karatun da ya gabata muna nan a cikin izu na 54 a cikin Alƙur'ani, wato izun Lantana. Muna nan a cikin Suratu Ali Imran. Ita Suratu Ali Imran ita ce sura ta uku a cikin Alƙur'ani mai ayoyi 200. Cikin izini da gudunmawa da taimakon Allahu subhanahu tabaraka wa ta'ala, ita wannan sura mun karanta ta tun daga aya ta farko har zuwa ƙarshen aya ta 143. Haka ne ko? Yanzu kuma cikin taimakon Allah da gudunmawar tasa za mu tashi a farkon aya ta 144, wa ma Muhammadu. Haka ne ko? To, arama, bismillah.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana karatun na yau da lafazin wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Alwawu da aka fara zance da ita alwawu isti'nafiya, wa ma ita kuma za ta zama to nafiyatun muhmala. Wa ma Muhammadun sai ya zamanto mubtada'un marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhirih. Wa ma Muhammadun illa adatu hasri. Wa ma Muhammadun illa rasulun shi kuma zai zamanto khabarun li mubtada marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhirih. Qad khalat min qablihi ar-rusul. Qad ɗin nan harfu tahqiqin ma al-madi. Qad khalat shi kuma zai zamanto fi'il madin mabniun ala al-fatahi al-muqaddar ala al-alif al-mahzufa liltiqa'i sakinain. Wa ta'u sai ta zamanto litta'anis. Qad khalat min harfu jar mabniun ala sukuni qabla ismu majrurun bi min wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahira fi akhirih. In ka haɗe kace min qabl sai ya zamanto jar wa majrur zai zama muta'alliqun bi khalat. Qad khalat min qablihi wal ha'u damirun mudafun ilayh. Domin qabli bayan kasancewarsa ismu majrurun bi min wa huwa mudafun, wal ha'u hakurin nan mai wasalin ƙasa min qablihi shi kuma mudafun ilayh. An gane ko? Qad khalat min qablihi ar-rusul sai ya zama to fa'ilun marfu'un bi dhamma. Qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata, a din daban, fa din daban, in din daban, mata daban. Alhamza a din lil istifham, a za ta zama to lil istifham al inkari a, wal fa'u atifa. Afa in harfu shartin jazim. Afa in mata shi kuma fi'il madin mabnu ala al fatahi fi mahalli jazmin sai zama to shine fi'il shart. An gane ko? To ina fa'ilin? Sai mu ce wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, tunda an ce mata. Afa in mata aw qutila, aw daban qutila daban. Aw din harfu ataf, qutila shi kuma fi'lu madin a nan mabnun lil majhuli fi mahalli jazmin sai zamanto ma'tufun ala mata. To ina na ibn fa'il? Tunda mabnun lil majhuli ne, sai mu ce wa na'ibul fa'il damirun mustatirun taqdiruhu huwa, qutila huwa. An gane ko? Afa in mata aw qutila in qalabtum.
In qalab daban, tum ɗin ita ma daban. Sai mu ce in qalab fi'lu madin mabniun ala sukun, anan zai zama fi mahalli jazmin jawabu sharɗi. Tum ɗin shi kuma sai zama to damiru shine fa'il ɗin. In qalabtum ala aqabikum, ala daban, aqabi daban, kum daban. Ala ɗin harfu jar mabni ala sukuni, aqabi ismu majrurun bi ala. In ka haɗe ka ce ala a aqabi, sai mu ce jarun wa majrurun muta'alliqun bi in qalabtum. Sannan a aqabi bayan kasancewarsa ismu majrurun bi ala wa huwa mudafun, kum din shi kuma damirun mabniyun, sai zama shine wato mudafun ilayhi. Ala a aqabikum wa man yanqalib, wa din daban, man daban, yanqalib daban. Alwawu atifa tana kuma iya ta zamanto isti'nafiya. Wa man din shi kuma sai zama ismu shartin jazimi, anan zai zama mabniyun fi mahalli raf'in mubtada. Wa man yanqalib shi kuma fi'ilun mudari'un majzumun, shine fi'ilu sharti. Ina fa'il? Sai mu ce wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Wa man yanqalib ala aqibaihi, shi ma irin wancan, sai mu ce ala daban, aqibai daban, hi daban. Ala din sai ya zama to harfu jar mabnu ala sukuni, aqibai ismu majrurun bi ala. In ka haɗe ka ce ala aqibai, sai zama jarun wa majrurun muta'alliqun bi yanqalib, wa alamatul jarri akan aqibai sai zama aliya. Ala aqibai wa huwa mudafun, wal ha'u ala aqibaihi sai zama to damirun mudafun ilayhi. Falan yadurra Allah shay'a, fa din daban, lan din daban, yadurra daban. Sai mu ce alfa'u rabitatun li jawabi sharti. Fa lan ita kuma harfu nafiyin wa nasbin. Falan yadurra shi kuma sai mu ce fi'ilun mudari'un mansubun, wal fa'ilu sai mu ce damirun mustatirun taqdiruhu huwa. Falan yadurra Allah lafzul jalala maf'ulun bihi mansubun bi fathatin zahiratin fi akhirih. Falan yadurra Allah shay'a sai zamanto maf'ulun mutlaq mansubun, sai zamanto a nan gurin na'ib ne anil masdar, kamar ka ce lan yadurruhu shay'a min ad-dur. To falan yadurra Allah shay'a, sai ce me? Wa sayajzi Allahu shakirina. Wa din daban, sa din daban, yajzi daban, Allahu daban, ash-shakirina daban. Alwawu wa isti'nafiyya ce, wa sa asinu harfu istiqbal, wa sa yajzi shi kuma fi'ilun mudarun marfu'un. Ina rafa'a? Sai mu ce wa alamatu rafi ad-dammatu al-muqaddara ala al-ya. Wa sayajzi Allahu, sai mu ce lafzul jalala fa'ilun marfu'un bi dammatin zahiratin fi akhirih. Wa sayajzi Allahu ash-shakirina, sai zama to maf'ulun bihi mansubun. Ina alamar nasaba? Sai mu ce wa alamatun nasbi al-ya. An ji yadda wannan ayat take? In muka duba daga farko, jimlar ma Muhammadun illa rasulun, anan jimla ce wacce take la mahalla laha min al-i'rabi. Dalili, jimla ce isti'nafiya. A gane? Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat, da aka ce khalat min qablihi ar-rusul, khalat min qablihi ar-rusul, jimla ce fi'iliya. Anan za ta zanto fi mahallin raf'in na'atun li rasul. An gane? Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata, in mata, in ka ci gaba wannan ita kuma jimla ce za ta zama to la mahalla laha min al-i'rabi, saboda jimla ce ma'tufatun ala jimlatil istifhamiyya. Afa in mata aw qutila, qutila ɗin nan ita kadai jimla ce fi'iliya, wato fi'ili ne mabni lil majhuli da kuma na'ibu fa'ilin wanda yake damirun mustatirun. An gane ko? Taqdiru huwa. To sai mu ce ita wannan jimlar qutila ita ma la mahalla laha min al-i'rab, saboda jimla ce ma'tufa ala mata, tunda an ce afa in mata au qutila. An fahimta ko? Sannan jimlar in qalabtum jimla ce fi'iliya da fa'ilinta ita ma. In qalabtum sai mu ce jimla ce ita ma la mahalla laha min al-i'rabi. Dalili, jawabu shartin ce jazimin ghayr muqtarinatun bi fa. Sannan wa man yanqalib, man yanqalib ala aqibaihi, A nan ita ma jimla ce la mahalla laha. Dalili ma'tufatun alal isti'nafiyya, ko ta zamanto ita kanta jimla ce isti'nafiyya. Sannan wa man yanqalib, yanqalib din ita kadai, yanqalib jimla ce fi'iliya, domin fi'ili ne da fa'ilinsa mustatiri, ko ba haka ba? Sai mu ce yanqalib jimla ce a nan za ta zama fi mahallin raf'in khabarul mubtada man da aka faɗa da farko, ko kuma ta zamanto irin wato khabar ta jumlatai ash-shart wa jawab wal jawab ma'an. Bayan wannan, falan yadurra Allah shay'a, in ka ɗauki jimlar lan yadurra Allah shay'a, ita kuma a nan za ta zama jimla ce fi mahalli jazmi. Dalili jawabu sharɗi ce muqtarinatun bil fa, tana ce fa lan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Lafazin sayajzillahu ita kuma jimla ce la mahalla laha, domin jimla ce istinafiya. An gane wannan karatu ko? To Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana karatun na yau da cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Kalli karatun nan da kyau. Karatun ya zo kamar iri ɗaya da can Suratul Ma'ida, sura ta 5, da Allah ya ce mal masihu bin Maryam.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
ثم انظر. A cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5 mai ayoyi 200, daidai kan aya ta 75. Allah ta'ala ya ce mal masihu ibn Maryam. Wato Almasihu Isa ɗan gidan Maryamu bai zamanto ba illa face rasulun, ma'aiki, wanda yake ganin Allah ne ko yake ji ana cewa Almasihu Isa ɗan Allah ne, ba haka zance yake ba. Mal masihu ibn Maryam, Almasihu Isa ɗan gidan Maryamu bai zamanto ba illa rasulun, face matsayin shi ma'aiki ne, manzo ne, wanda qad khalat min qablihi rusul, haƙiƙa manzanni sun zo sun wuce kafin shi. Kafin Annabi Isa an yi wasu manzanni waɗanda khalat sun yi min sun wuce. Kaga dukansu gaba ɗaya sun wuce, babu ko ɗaya, ko ba haka ba? Ku riƙe wannan, qad khalat min qablihi rusul. Tunda ko kafin shi khalat duk manzannin sun wuce, yanzu a zamaninsa shine manzo. Sai Allah ya ce wa ummuhu siddiqa, kuma mahaifiyarsa mai tsananin gaskiya ce. Kana kako tunda yana da mahaifiya, a ce Allah yana da mahaifiya? To shi sa Allah ya ce wa ummuhu siddiqatu, mahaifiyarsa mai tsananin gaskiya ce. Kana su biyu, da Almasihu Isa ɗan gidan Maryamu da Maryamu mahaifiyar shi, su biyun kana sun kasance ya akula ne ta'am, su biyun suna cin abinci. Kaga ai Allah bai da buƙatar ya ci abinci, tunda me ba yunwa ba ta kama shi. Yawwa, wa huwa yut'imu wa la yut'am, shi ke ciyarwa, shi ko ba a ci da shi. To tunda suna cin abinci, sai ce unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat, ka duba ka ga ƙaƙa muke musu bayanin ayoyi. Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat, duba ka ga ƙaƙa muke yi musu bayanin ayoyi. Amma wasu mutanen sun ce Ƙur'ani ba a bayyane ke ba, ayoyin Ƙur'ani a dunkule suke, don su samu ƙofa ta cewar sai sun zo sun yi bayani, sai sun yi ƙari na bayani, ba ma bayani ba, ƙarin bayani. Allah ya ce sura 5 aya 75, unzur duba kaifa ƙaƙanu bayyinu muke yin bayani lahum a gare su al'ayat ayoyi, sun manzur anna yufakun, sun sannan kuma unzur ka duba kaga anna ƙaƙa yufakuna ake ta karkatar da su. Ana bayani, Allah na bayanin ayoyin, daɗa ana ce musu Ƙur'ani ba a bayyane ki ba, sai su sun yi bayani. Shine Allah ya ce a irin wannan ayar da muka karanta sura 5 aya 75, ita ce ga ta a nan sura 3 Ali Imran aya 144. In dai mun fahimci wancan, Mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. To sai anan kuma Allah ya ce wa ma Muhammadun, annabi Muhammadu bai zamanto ba illa rasulun, face ma'aiki, shi ma kamar Annabi Isa. Wanda suke ɗaukar annabi Muhammadu abin bauta ne, a ba abin bauta ba ne. Annabi Muhammadu bai zamanto ba face rasulun, ma'aiki, ɗan aike ne kamar da Annabi Isa yake ɗan aiki. Sai Allah ya ce qad khalat min qablihi rusul, iri ɗaya da abin da aka faɗa akan Annabi Isa. Shi ma annabi Muhammadu qad khalat min qablihi rusul, shi ma qad haqiqa khalat sun wuce min qablihi kafin shi ar-rusul, manzanni. Ana ba akwai magana
Ba.
Iri ɗaya ne. Mal masihu bin maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
Na'am.
Me ayoyin biyu suke koya mana? Ayar Ma'ida sura 5 aya 75 tana tabbatar mana Annabi Isa ma'aikin Allah ne, kuma kafin shi an yi annabawa. Ali Imran aya 144 tana ƙara tabbatar mana Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, kuma kafin shi an yi annabawa manzanni da suka zo. Abu na biyu, waccan ayar ta suratul Ma'ida sura 5 aya 75 tana tabbatar mana da cewa dukkan manzannin da suka zo kafin Annabi Isa sun wuce.
Sun wuce.
Ba ɗaya a lokacin. Tsoho ba zai dawo ba. Tsoho a ce ma'aiki da ya shuɗe kuma gashi ya zo. To haka zalika tana kuma tabbatar mana da Annabi Muhammadu kad kalat min qabli rusul, duk ma'aika sun wuce kafin shi. Ma'ana to tunda da wannan da waccan ayar duk karatun ɗaya ne, ya aka kuma muka samu ko kuma aka samo mana cewa Annabi Isa zai dawo duniya?
Aka gaba mana.
Eh, ina dalili? Ai Annabi Isa ibn Maryama yana cikin qad khalat min qablihi rusul. Kafin zuwan Annabi Muhammadu duk manzanni sun wuce har Annabi Isa a ciki. Kamar da shi ma Annabi Isa a zamaninsa Allah ya ce qad khalat min qablihi rusul, duk manzanni sun wuce kafin shi. To amma yanzu sai aka ce mana a Annabi Isa bai wuce ba, yana nan yana sama, yana jira zai dawo kuma duniya. Wannan labarin ba gaskiya ba ne.
Kuma dawowar ma kamar ta fi zuwansa na farko. Domin da an kai iya bani Isra'ila, kuma yanzu duniya bai dawo.
Ai a yadda abin yake, shi Annabi Isa Allah ta yi wa rasulan ila bani Isra'ila. Annabi Isa ma'aiki ne kaɗai zuwa ga bani Isra'ila. Iya zancen Ƙur'ani ke. To tunda zuwa ga bani Isra'ila aka aiko shi, wannan aya ce ƙaɓa'an ta faɗi haka. Idan aka ce zai dawo duniya, ko da ke wannan su malamai da dama kafin da daɗewa ma sun tattake wannan maganganun sun tsefe su. Malam Ahmad Muhammad Sunusi Gumbi sun ce Annabi Isa ba zai dawo ba, masu jiransa sakura dama Kiristoci ne suke jiran zai dawo. Mun karanta a sabon alkawari na littattafan Kiristoci cewa bayan duk an gama komai da komai dai sai aka ɗauke shi sama, ko da ke suna su na Kiristocin sunansa Yesu Almasihu, shi kuma wannan na cikin Ƙur'ani ba Yesu Almasihu bane, sunansa Isa bin Maryam. Yawwa, ina ƙara gaya muku, Almasihu Isa ɗan gidan Maryam na Ƙur'ani ya sha bamban, sun yi hannun riga da Yesu Almasihu na cikin Bible. Ba ɗaya bane waɗannan mutanen guda biyu, ba ɗaya bane. Wancan daban, wannan daban. Ƴan uwa, a kula da wannan. Ehe, suna su bayan ya gama duk abin da za a yi a nan ƙasa sai aka tafi da shi ya zauna a hannun daman Allah. Kuma daga can ɗin ana jiran zai dawo. Kuma abin takaici, a cikin malamanmu na addinin Musulunci wasu suke yada irin wancan tunanin na sabon alkawari to Annabi Isa zai dawo duniya. A Ƙur'ani dai babu inda Allah ya ce Annabi Isa zai dawo duniya, babu ne. Me isa? Ga aya, Suratu Ali Imran sura 3 aya 144: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Na Muhammadu ma'aiki ne na Allah wanda kafin shi ma'aika sun wuce.
Dukkan ma'aika da Allah ya aiko kafin Annabi Muhammadu, to duk sun wuce. Kenan sanda aka aiko Annabi Muhammadu ba wani ma'aiki da ya yi saura, dukkan su kalat. Kuma Annabi Muhammadu manzo ne na duk duniya. Shi ko Annabi Isa manzo ne na Bani Isra'ila kaɗai. To ku gaya mu, tambayar da ne na ce, idan Annabi Isa bin Maryam, Almasihu Isa ɗan gidan Maryamu, zai dawo duniya, wani ne kawai ya zo ya gaya mana Annabi Isa zai dawo duniya. Abin tambaya shi ne, idan ya dawo, ko ce ababen tambaya don suna da yawa tambayoyi, idan ya dawo duniya me zai yi? An ce zai karya cross, zai kashe aladu, zai yi wasu abubuwa dai haka. In kun bi malaman za ku ji su suna faɗa.
Suna da yawa aladun nan.
Aladun suna da yawa kan arama banda aladun suna da yawa. Allah fa ya faɗa a suratu Ibrahim, sura ta 14, ya ce wa ma arsalna min rasulin.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna, ba mu aika ba, min rasulin, daga wani manzo. Suratu Ibrahim sura 14 aya ta 4. Ba mu aika min rasulin, da wani ma'aiki ba, in ji Allah, illa bi lisani qaumihi, sai da yare na mutanensa, sai da harshen mutanensa, li yubayyana lahum, don ya musu bayani. In ya so fa yudillu Allahu man yasha, sai Allah ya batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, kuma ya shiryar da wanda ya so. Wa huwal azizul hakim, Allah shine mabuwayi, al-hakim ne hikima. Wannan abin shi zai sa ka tambayi kanka, in Annabi Isa zai dawo duniya, da wani yare zai dawo? Kuma gurin suwa zai dawo? In kuma gurin duk duniya zai dawo, a ina zai sauka? Kama yadda yana sama kenan, kamar da su ma Kiristoci suka ce Yesu Almasihu ɗinsu yana sama. Kuma in ya dawo duniya, a matsayin manzon Allah zai dawo ko ba manzon Allah ba? In ya dawo a matsayin annabin Allah, manzon Allah, to kaga an samu annabi bayan Annabi Muhammad. In kuma ba a matsayin annabin Allah, manzon Allah zai dawo ba, a matsayin malami zai dawo, ka rage masa daraja. Kuma idan ya dawo, da shari'arsa zai amfani ko da shari'ar addinin Musulunci ta Annabi Muhammad? Irin wannan abubuwan su ya kamata su riƙa dawa cikin ƙwaƙwalwarmu da iliminmu da karatun Ƙur'anin da muke yi, don ka zo a cusa mana abin da ba gaskiya ba. A kula da kyau. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Allah ya ce Annabi Muhammad ma'aiki ne wanda qad khalat min qablihi ar-rusul, kafin shi ma'aika sun wuce. Shi yin wannan lafazin na qad khalat, muka duba Bakara sura 2 aya 134, ya ce tilka ummatun.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Bakara sura 2 aya 134, akwai irinta kuma a Bakaran aya 141.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Wala tus'aluna. Da Allah ta'ala ya ba da labarin al'ummomi, sai ce da mu tilka, waɗancan, ummatun, al'ummomi ne. Tilka ummatun, waɗancan rundunar da gani, ummatun, al'umma ce wadda qad khalat, hakika ta wuce. Wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Laha ma kasabat, ita wancan al'ummar da ta wuce, aikin da suka aikata nasu ne, wala kuma kasabtum, kuma aikin da kuka aikata naku. Wala tusaluna, ba za a tambaye ku amma kanu ya'malun, akan abin da suka kasance suna aikata ba. A cikin wannan sura da muke karanta, suratu Ali Imran, sura ta 3, daidai aya ta 137, mun yi ta a karatun da ya gabata. Allah ce qad khalat min qablikum sunan.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين مكذبين.
Yawa, sai haza bayanin ba. Qad khalat, haqiqa ta wuce, min qablikum, kafin ku. Suwaye suka wuce? Allah ya ce sunan, sunnoni da dama an yi su sun wuce. Fasiru fil ardi, ku yi tafiya cikin ƙasa, Fanzuru, ku duba, kaifa kakaka ne ya kasance aqibatu, ƙarshen almukazzibina, masu ƙaryatawa, wanda suke ƙaryatawa, yaya ƙarshen su ya kasance. Kenan kalat wucewa, in aka ce kalat an wuce, abin da ya riga ya shuɗe. Da ya zo yana nuna a ranar gobe kiyama a suratul A'raf, sura 7, daidai kan aya ta 38, za a shiga aljanna ga 'yan wuta a wuta, sai ce qala dukhulu fi umami.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها.
Hatta idza
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخريهم لأوليهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
If. Ƙala, Allah ya ce, Udukulu, ku shiga, fi cikin umamin, al'ummomi waɗanda ƙad kalat min qablikum, ƙad haƙiƙa kalat sun shuɗe sun wuce, min qablikum kafin ku. Nan ce kalat mabat wa salafat, ta wuce, ta yi baya, ta shuɗe. Sannan wa yasta'jilunaka bis-sayyi'a a suratul Ra'd.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Wa inna
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Suratul Ra'd, sura 13, aya 6. Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'a, suna neman gaggawarka ya Rasulullah, bis-sayyi'ati, da mummuna ta zo, mummuna ta zo. Allah ya ce a'a, kuma qabla hasanati, wai kafin kyakkyawa ta zo, a mummuna ta zo. Kar ka ja kanka mummuna, an ta zo ba daɗi. Kullun jawo kanka alkhairi, kar ka zama wa dawul insanu bi sharri du'a bil khair. Sai Allah ce wa qad kalat min qablihimul mathula, wa qad haqiqa kalat sun wuce, min qablihim kafin su, al mathulat. Kaga zancen dai kalat. Sannan a cikin suratul Ra'd, in ka tsallaka can aya 30, ya ce kazalika arsalnaka fi ummatin.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Qul huwa.
قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Sura 13, suratul Ra'd, aya 30. Allah tabaraka wa ta'ala ce kazalika, haka nan ne, arsalnaka, muka aika ka ya Rasulullah, fi a cikin ummatin, wata al'umma da muka aika ka, qad kalat min qabliha umamu, haƙiƙa umamun, an samu al'ummomi waɗanda kad haƙiƙa kalat sun wuce, min qabliha kafin ita wannan al'ummar, an yi al'ummomi da dama sun wuce. Kun ga wa ma Muhammadu illa rasulun qad kalat min qablihi rusul. To shine Allah yake ga annabi kadhalika arsalnaka fi ummatin qad kalat min qabliha umamun. To menene dalilin aiko ka a cikin al'umma wacce take qad kalat min qabliha umamun, haƙiƙa al'ummomi sun wuce kafin ita? Sai Allah ya ce li, ga dalili, litataluwa alaihimul ladhi awhayna ilayka. Litataluwa, don kai tilawa, don ka koya, don ka karantar, don ka biya musu, allazi litataluwa alaihim, don ka karanta musu, allazi iyakacin wannan abin da auhayna ilaika, muka yi wahayinsa zuwa gare ka, shine mai ma Alqur'ani. Amma duk da haka maimakon jama'a su yadda su bi, wa hum yakfuruna birrahman, amma su din suna kafircewa Allah mai rahama. Dalilin aiko shugaban mu Annabi Muhammadu a cikin al'umma wacce take wasu sun wuce kafin ita, sai Allah ya ce litataluwa alaihim allazi awhayna ilayk. Dalilin kenan, dan ka karanta musu iya abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka. Kenan Allah bai ba annabi dama ya karantar da wani abun da ba Qur'ani ba, kuma bai ma karantar da wani abu da ba Qur'ani ba.
Na sani ba.
Ya ma ba da shi. Duk da haka mai ko mutane su yarda, wa hum yakfuruna birrahma, su mutane suna ta kafircewa Allah mai rahama.
Qul huwa rabbi, annabi ka ce shi dai din shine Allah mai ginuna wanda la ilaha illa huwa, babu abun bautawa sai shi kadai, alaihi da shi kadai tawakkaltu na dogara, sannan wa ilaihi mata, zuwa gare shi makoma ta. Saboda haka in muka je kuma suratul Hijr, sura 15, da Allah ta'ala ya ce wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Gaba dai.
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Kazalika.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Gaba dai.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Sura ta 15 daidai kan aya ta 10 zuwa 13, suratul Hijr. Allah ta'ala ya ce walaƙad haƙiƙa arsalna mun aika min qablika kafin kai ya Rasulallah fi shiya'il awwalin, a rundunoni na mutanen farko mun aika musu manzanni. Sai ce wa ma ya atihi min rasul, wani manzo baya je musu illa face kanu bihi yastahzi'un, su sun kasance sai sun zama suna izgili da wannan manza. Kazalika Allah ya ce to haka nan ne nasluquhu muke shigar da shi wannan Qur'anin fa. Allah ya ce muke shigar da shi fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan masu laifi. Kaga mutum ya haddace Qur'ani amma bai aiki da shi. Ya haddace shi amma yana aiki da littattafan mutane da suka rubuta suka mutu suka bari. Ya haddace littafin Allah amma a aikace yana aiki da littattafan da ba na Allah ba. Ko kaga mutum ya yi shura, ya yi fice, duniya ta san shi gurin kira zuwa ga Alƙur'ani shi kaɗai, amma sai kaga aikinsa kuma aiki yake da littattafan da ba na Allah ba. To shi ne kazalika haka nan ne salakanahu muka shigar da wannan littafi fi qulubil mujrimina, a cikin zukatan masu laifi waɗanda la yu'minuna bihi, ba su ma imani da shi din ba. Wa qad, sai Allah ce kuma haƙiƙa kalat, wa qad kalat, wa ma Muhammadun illa rasulun qad kalat min qablihi. Wa qad kalat, haƙiƙa ta wuce sunnatul awwalin, sunna ko mu ce hanya irin ta mutanen farko. An gane wannan ko? To bayan wannan in muka je cikin suratu Ghafir, sura ta 40, wato suratul Mumin, ita kuma a daidai kan aya ta 85, falam yaku yanfa'uhum iman
ولم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Allah ce falam yaku, kuma bai kasance ba. Alƙali ba Allah, alƙalin Qur'ani. Arama barka da zuwa. To ga gwanayen dande. Eh, arama sannu zuwa. Sannu. Falam yaku, suratu Ghafir, wato suratu Mumin, sura ta 40 aya 85. Falam yaku bai kasance yanfa'uhum yana amfanar su ba imanuhum imaninsu. Lamma yayin da ra'au ba asana suka ga azabar mu, imanin bai musu amfani. Sai Allah ya ce sunnatan lahi, wanda ita ce sunnar Allah. Allati wacce take qad kalat, wacce ta riga ta wuce ta shuɗe fi ibadi a cikin bayansa. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad kalat. Ce fi ibadi cikin ibadi wa kasira hunalikal kafiruna. Annan take waɗanda suke kafirai suka kaskanta. Sannan an muka je suratu Fusilati, wato sura ta 41 a cikin Alƙur'ani, daidai kan aya ta 25, wa qayyadna lahum qurana.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Innahum Allah ya ce wa qayyadna lahum, muka hada su da qurana'a, jam'in qarin, wa man yakuni shaytanu lahu qarina fa sa'a qarina. To muka hada su da qurana'a, abokai. Fa zayyanu lahum, suka ƙawata musu ma baina aidihim, abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da kuma abin da ke bayan su, wa haqqa alaihimul qawlu, kalma ta azabar Allah ta tabbata akan su, fi suna cikin umamin al'ummomi waɗanda qad kalat min qablihim, qad kalat sun riga sun wuce kafin su, wa ma Muhammadun illa rasulun qad kalat.
An gane wannan? Min aljinni wal insi, na daga jinni da insi. Innahum kanu khasirin. Innahum, lalle su, kanu, sun kasance, khasirin, wanda suka yi asara. Sai izin maka da kana izu na 10, Suratul Ahqafi, sura ta 46. Ita kuma muka duba daidai kan aya 17, wallazi qala liwalidayhi.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ya ce Wallazi, shi kuma wanda, ƙala liwalidayhi, yake faɗa wa iyayensa guda biyu, wanda zai dubi mahaifansa ya ce da su uffin lakuma, tir da ku. Bayan an ce wala taqul lahuma uffin, to shi uffin din ma yake faɗa. An ce wala taqul lahuma uffin, shi ce ake uffin lakuma, tir da ku. A ta'idani ni, yanzu kuna yi min alkawari wai an ukuraja, za a fitar da ni, in na mutu aka binne wai za a fitar da ni. Wa qad khalatil qurun, wa qad, kuma alhalin hakika, khalat, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat. To wa qad yake cewa iyayensa, hakika khalatil qurun, karni karni karni, shekaru ɗaruruwa, khalat, sun wuce, min qabali, kafin ni. Ba mu taɓa ganin an taso da wanda kabari ba, sai dai za ku zo ku ce za a taso da ni. Wa kuma su kuma uwar da uban, yastaghithanillah, suna neman taimakon Allah, suna gaya ma yaron wailaka, kai canka, amin, ka ba da gaskiya mana. Wailaka amin, kai canka, ka yadda ka imani, inna wa'dallahi haq, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Fa yaqulu, shi wannan dan fadarare sai ya ce a ma haza illa asatirul awwalin, wannan abin da kuke ta gaya mun ba komai ba ne face tatsuniyoyi ne irin na mutanen da. A cikin dai izin kuma a cikin surar, in ka tsallaka aya 18, ula'ika allazina haka alaihimul qawl.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس
Innahum
إنهم كانوا خاسرين.
Irin wancan ce. Ya ce ula'ika, waɗannan, allazina su ne waɗanda haka alaihimul qawl, kalma ta azaba ta tabbata a kansu, fi, a cikin umamin, al'ummomi waɗanda qad kalat, wa ma Muhammadun illa rasulun qad kalat, qad kalat min qablihim, ta riga ta wuce kafin su, min aljinni wal insi, daga jinni da insi, innahum kanu khasirin. Allah ya ce lalle su sun kasance wanda suka yi asara. Har ila yau muna cikin izin, muna cikin surar da Suratul Ahqaf, sura 46, in ka je aya ta 21, wa zakura kha'ari.
وذكر عاد إذا أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Wa dhukur, Allah ya ce da shugaban ma'anar Muhammadu, wa dhukur, kuma ka ambaci akha adin, dan uwan Adawa, shine Annabi Hudu. Ka ambace shi iz, yayin da anzara qaumahu, ya gargaɗi mutanansa, bil Ahqaf, a tudu, tuddai na rairayi, cikin sahara, tudun rairayi. A daidai wannan lokacin, wa qad khalatin nuzur, wa qad haqiqa khalat, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi. Wa qad haqiqa, lokacin da Annabi Hudu yake gargadan mutanansa, khalatin nuzur, an-nuzur, masu gargaɗi, khalat, sun wuce kafin shi, min bayni yadayhi, tun gaba gare shi, wa min kalfihi, bayan sama wasu sun zo. Allah ta abudu, da waɗanda suka yi gargaɗi kafin Hudu, kamar su Annabi Nuhu kenan, da wanda suka yi gargaɗi bayan Hudu, kamar su Annabi Saleh, da shi ɗin da kafin shi, da zamaninsa da bayansa, duka gargaɗin da suka yi, Allah ta abudu illallah, kar ku bauta wa kowa illallah, sai Allah shi kaɗai. Duka sun ce a ajiye kowa, a ajiye komai, a ajiye ra'ayin kowa, a ajiye littattafan kowa, a ajiye magana kowa da komai, illallah, sai maganar Allah. Ba a bauta ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azab yawmin alim. Annabi Hudu ya ga mutanensa, inni, lalle ni, akhafu alaikum, ina jiye muku tsoron azaba yawmin azim, Azaba ta wani wuni wanda yake babba. Sai suratul Fatihi cikin izu na 9 da kadar Allah cikin sura ta 48 daidai kan aya ta 23 da ya ce sunnatan lahi allati
سنة الله التي قد خلت من قبل ولم تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnatan lahi, wannan ita ce sunnar Allah. Kai, kaji duk sunnar ma sunnar duk gaba ɗaya ma an ka tattara ta waye? To a barin baku anan. Ashe sunna ta waye? Ya kai Ahlus sunna. Sunna ta Allah ce, sunnatan lahi, sunnar Allah. To ku nemo mu a Qur'ani kuma ko ma'aikin Allah yana da sunna shi kuma? Na ba ku wannan aiki, ku je ku nemo ko ma'aiki yana da sunna. Sunnatan lahi, wannan sunnar Allah ce allati wadda qad kalat wa ma Muhammadun illa rasulun qad kalat min qabli rasul. To sunnatan lahi allati qad kalat min qabl, sunnar Allah kenan wacce ta riga ta wuce tun ada. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taba samu dangane da sunnar Allah ka samu tabdili, badali, musanye, sauyawa a sunnar Allah babu. Wallahi akwai magana fa. Sunna ta waye? Ta Allah. Ka ji wani karatu sabo. Sunna ta waye? Ta Allah ce. A Qur'ani gashi nan. Kuma a sunnar Allah ba a samun tabadili, ba a samun canji. To shine wannan, in muka duba ayar da kyau, wa ma Muhammadu, Allah ya ce annabi Muhammadu wato illa rasulun, shi fa bai zamanto ba face ma'aiki na Allah wanda qad kalat min qablihi rusul, lalle kafin shi manzanni sun wuce, ciki har da Annabi Isa shi ma ya wuce. Zancen kenan, wanda yake jiran Annabi Isa ya dawo to ba zai dawo ba. Ba wani manzo da zai zo bayan Annabi Muhammadu, sabo ba zai zo ba, tsoho ba zai dawo ba. Qad kalat min qablihi rusul, manzanni sun wuce kafin Annabi Muhammadu. Allah ya ce afa in mata, afa in mata, shin yanzu idan ya mutu, au kutila, ko kuma aka kashe shi. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, au kutila, ko aka kashe shi. Kai, akwai magana. Ashe kenan hanyar tafiya lahira guda biyu ce, akwai almautu, akwai alqatlu. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, au kutila, ko aka kashe shi. To kuna da aiki jaja wanda za ku duba a nan. Ina bambancin almautu da alqatlu? Ya faɗa ya ce summa anzala alaikum min ba'dil gammi.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Yaquluna.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Dan me? Je ka dai, innal ladzina tawallaw.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Inna Allah Ya ayyuhal ladzina
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Li.
والله يحيي ويميت.
Wallahu dai.
والله بما تعملون بصير.
Kai, tsallaka ne.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
To in ka ɗauki wannan karatun ka shi
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
To malam, karatun in ka bi shi za ka ga tun daga aya ta 154 a suratu Ali Imran, sura ta 3, karatun duk abu ɗaya yake ta karantarwa. In ka je 156, ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya wanda suka yi imani, sai ya ce la takunu, kar ku kasance kan lazina kafaru wa qalu, kar ku zama tankar wanda suka kafirta kuma suka ce li ikwanihim, da ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, in sun yi tafiya cikin ƙasa, aw kanu guzan, ko sun kasance a filin yaƙi, sai ce da shi kai law kanu indana, waɗancan da sun kasance a gurinmu, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, da ba a kashe su ba. Ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, kuma da ba a kashe su ba. Ashe kaji ma matu wa ma me, ashe akwai matu, akwai kutilu. Kaga daidai da ce afa in mata kenan a kutila. Hanyar tafiya lahira ashe biyu ce: akwai almautu, mutuwa, akwai alqatl, kisa. Suka ce wai da sun tsaya a gurin mu, ma matu, da ba su mutu ba. Kaga mutuwa ta Allah ke. Wa ma qutilu, da ba a kashe su ba. Kaga wannan ba na Allah ne. Kana tafiya ka lafiya lau, mai mota ya zo ya make ka, ka mutu ko, to sunanka wanda aka kashe, ba mutuwa kai ba, a ba almautu ba ce. Domin shi kisa Allah ya hana. Tunda ya hana, in ka zo za ka kashe mutum sai ka tuno Allah, ka ji tsoron Allah, sai ka fasa, tashi zai ci gaba da rayuwar shi. Kaga lokacin mutuwa bai ba. In kuma ka zama ba ka da tsoron Allah ka kashe mutum, tafiya zai yi, amma ba mutuwa yi ba, kashe shi kai. Ita mutuwa in ta zo ba a daga kafa, ba a ƙara sa'a ɗaya, ba a rage sa'a ɗaya. Shi kuma kisa, ko an shirya ko ba a shirya ba, aka kashe ka, tafiya zaka. Lalle mu kalli wannan abubuwan guda biyu, bambanci tsakanin mutuwa da kuma kisa. Suka ce ma matu, sannan kuma wa ma kutilu, da ba su mutu ba kuma da ba a kashe su ba. Ya ja'ala Allahu zalika hasaratan fi qulubihim. Aya ta gaba ta 157 a Ali Imran ne, sai Allah ya ce wala in qutiltum, kuma lalle idan aka kashe ku, ji kalma fi sabilillah, in dai a hanyar Allah ne aka kashe ku, sai ce aw mutum, ko kuka mutu. Kaga biyu ne, ana iya kashe ku kuma kuna iya mutuwa. Lalle ku kula da wannan sura 3 aya 157. Lalle in aka kashe ku akan hanyar Allah, kaga lokacin ku bai ba kenan fa, lokacin mutuwar ku bai ba aka kashe ku. Aw mintum, ko kuma kuka mutu, lokaci yayi. Allah ce la magfiratun minallahi wa rahma, gafara daga Allah da kuma tausayi, khairun mimma yajma'un, shi yafi alkhairi daga abin da suke tattarawa. Aya 158 ci gaba ice wala in mutum aw qutiltum la ila Allahi tusharun. Wala in mutum, kuma lalle in kuka mutu, aw qutiltum, ko aka kashe ku, ko gane ba ne, la ila Allahi tusharun, lalle zuwa ga Allah za a tara ku. Wannan ya ƙara tabbatar da ni afa in mata aw qutila, idan ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi. Ashe hanyar tafiya lahira guda biyu ce, akwai mutuwa sannan kuma akwai kisa. Lalle a kula da wannan, ko dai a ce mutum ya mutu ko kuma a ce an kashe shi. Bari mu ƙara da aya ɗaya, sura ta 33, suratul Ahzab, aya ta 16. Allah ya ce qul lan yanfa'akumul firar.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah ya ce kul, annabi ka ce, lan yanfa'akumul firaru, gudu ba zai muku amfani ba har abada. In farartum, in kuka ce za ku tsere, minal mauti, za ku tsere wa mutuwa ta ina? Bayan ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada.
Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Baka iya tserewa mutuwa. Shi sa ce kullan yanfa'akumul firaru, ka ce gudu bai muku amfani, in farartum minal mauti, in kuka tsere wa mutuwa, kuka ce za ku gudu bar mutuwa, awul qatli, ko kuma kisa. Kaga dai da mutuwa ce da kisa kuma. Wa idan la tumatta'una illa qalila, a yayin nan ba za a je da ku daɗi ba sai ɗan kaɗan. To shine muka duba wannan karatun da kyau za mu ga a eh haka abin yake. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata, shin yanzu idan annabi ya mutu, au qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum, sai ku je ku zauna ala aqabikum, akan digadigan ku. Yanzu annabi ya mutu ko aka kashe shi, kun daina addinin? Ko ku yi reverse, ku koma baya ku daina? A'a, ai saboda ba annabi Muhammadu kuke bautawa, Allah kuke bautawa wanda ya aiko annabi Muhammadu. Haka in ya mutu ko aka kashe shi, ha ai dai saƙon yana nan, sai a ɗora daga inda ya tsaya. Sai Allah ce wa man, duk wanda yanqalib, ya juya, ala aqibaihi, akan digadigansa, yayi bas, ya ja da baya, a gaya masa falan yadurra Allah shay'a, ba zai taba cutar da Allah da komai ba. Wasa yajzillahu shakirin, kuma Allah zai sakanta wa masu godiya. A gode, a tsaya a yi wa Allah abin da yake so. To mu je gaba. Wa ma kana
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نوته منها.
Haka.
ومن يرد ثواب الآخرة نوته منها. وعسى نجزي الشاكرين.
Allah ya ce wa ma kana li nafsin, ba shi yiwuwa ga wata rai, an ta muta, ta mutu, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. An ta muta, zancen me aka yi? Kisa ba. Kisa in kaga an kashe wata rai, to ba da izinin Allah ba, ba da umarnin Allah ba. Shi Allah hana ma hana waye a kashe mutum. Wala taqtulu anfusakum wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah. To ba gaba. Wala taqtulu auladakum, ya hana kisa.
Yanzu za ku iya.
Eh, saboda ya san za ku iya yi, sai ce ya hana, kar ku yi, bai so. Ashe kenan in ka je ka kashe mutum haka kawai, ba siɗi ba saɗaɗa,
Ba laifin kawa da
ba laifin ka ba na rataya, ka kashe mutum saboda kawai kun samu bambancin ra'ayi, ko saboda kai ɗin mai tsananin bautar son zuciyarka ne, zuciyarka ta raya maka. Wannan mutumin da ka kashe, lokacin mutuwarsa bai ba ka kashe shi. Yes, tun ai hana ka aka yi, ba izinin Allah, ba umarnin Allah a nan. Allah bai umarni ba ka kashe shi, hanawa ma'i. Amma da ke zancen mutuwa Allah yake a nan, sai ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi izni. Bai yiwa ga wata rai ta mutu, mutuwa ba katal kisa ba, ta mutu illa bi idnillah, sai da izinin Allah. Allah ya ce kitaban mu'ajjala. In dai mutuwa ce, kitaban mu'ajjala, littafi ne rubutacce da aka sa ma ajali. Kowa an sa masa expiry date, ga ran da za ka tsufa ka mutu. Idan ranar ba ta zo ba ka tafi lahira, to kashe ka aka yi ko kai ka kashe kanka. Ya ka kashe kanka ko ne kashe ka.
Ana yi da yawa.
Ana yi da yawa wanda da baka kashe kan naka ba, ko kuma da wani bai kashe ka ba, za ka kai wannan kitaban ajala, lokaci da Allah ya ajiye na ajali. Ko auna ku gani, duk wanda ‘yan fashi suka tare suka kashe, da ba su tare shi sun kashe ba, zai kai gobe da jibi da gata, zai ci gaba da rayuwa.
Malam, huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala.
Shi ne ajalan na mutuwa.
Wa ajalun musamma.
Da ajalin musamman, shi ne kitaban mu'ajjala, shi ne ajalin musamman. Allah ya ambaci ajali da ya halice ku daga ƙasa, sai isan ya ajali. Misali cewa al'umma kaza, ai li kulli ummatin ajali ce, kowace al'umma tana da ajali. Misali sai a ce to al'umma kaza Allah ya sa mata ajali, kowace za ta, kowa a cikin al'ummar nan zai iya kai shekara 80, shine ajalin musamman, expiry date.
Ana wanda ya mutu bai zo ajalinsa ba kenan.
Ba mutuwa yi ba, kashe shi aka yi.
Aka shi bai zo ajalinsa ba.
Eh, bai zo ajalinsa ba.
Bai tabbata ta kamata.
Bai zo ba. Yanzu an riga ta malam, sai ka je shago za ka sayi lemo na kwalba ko na gwangwani, misali nake, ba talla nake musu ba, ai ba ma faɗi sunan lemon ba ko? Sai ka ɗauko ɗaya, ka kuma ɗauko ɗaya, dukkan su gashi a jikin kwalbar an rubuta expiry date, ranar da ingancinsa zai ƙare. Ai ana rubuta ko? To mu ɗauka kowanne an ce zai wata 6, kuma shekaran jiya aka yi neman. In baka buɗe ka sha ba zai kai wata 6. To kai sai ka buɗe yau, sai ya ƙi shawo, kuma da ya shawo ajalinsa ya zo? Ajalin bai baka shanye. Gobe sai aran ma ya ɗau ɗaya buɗe ya sha, ajalinsa bai zo ba, expiry date ɗin bai zo ba, ya sha. Sai bayan wata guda wani shi ma sai ya buɗe ya sha, bayan wata na biyu. Kaga duk waɗannan da kuka riƙa sha, ai duk alƙatalu kenan, kashe su kuka riƙa ta yi lokacin su bai ba. To shine abin malam, kowace al'umma, wani kulli ummatin ajal, kowace al'umma Allah ya yanka mata ajali. Idan ajalin ya zo na kowace al'umma, kowa da ke cikin al'ummar, fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun, ba a jinkirta musu awa ɗaya ko ƙasa da haka. Ba wai al'ummar gaba ɗayanta za a halakar ba, a'a, kowace al'umma suna da ajali, expiry date, lokacin da kowa zai ƙare. In Allah ya yanka musu ice shekara 80 80 misali ne, to kowa a wannan al'umma in lafiya lau zai kai shekara 80 kan mutu. In ko ya kai shekara 80, in ya tafi lahira, al-mautu kenan, kitaban muwajjala. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Kenan duk wanda bai kai wannan ajalin musamman ba, kitaban muwajjala, kaga ya tafi lahira, ko ya kashe kansa ko an kashe shi.
Wannan yasa kotu take hukunci.
Eh, shi yasa ko take hukunci. In ka kashe mutum kai ma a kashe ka. To ai da sai a ce Allah sarki, ai lokacin sa da yi, ko da ma baka kashe shi ba, ajali yayi, ranar da zai mutu, da haka tashi ka tafi. Shi ko zai ce wa man kutila mazaluma, ai duk wanda kashe shi aka yi to zalunta sa aka yi. Da ba a kashe shi ba zai tashi ya ci gaba da kashe. Kuma ba alƙalin da zai zo ce ayya kashe shi kai, eh to kaga kaddara ce ta Allah, dama yau zai mutu, kuma ko da kai ko ba kai ba da zai. Dan haka ma kai Allah ya yi amfani da kai ne ya cika hukuncinsa, dama kitaban mu'ajjala. Dan haka ku ba shi ₦100,000 lada, ya ƙarasa nufin Allah, ya tashi ya tafi. Ba haka ba ne, bai yi. Domin wanda ka kashe, da baka kashe shi ba, ba zai mutu ba, ba zai tafi lahira ba. An gano wannan? Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Allah ya ce wa man
Shine hikimar Allah ya ta hana kar
Shine hikimar ya ce kar ku kashe, kar ku kashe ƴaƴanku, kar ku kashe kaza, saboda za ku iya kashe wani, ya ce kar ku yi, dan a bar su su kai ne ajalin musamman, su kai kitaban muajjala. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Allah ya ce wa man yuridu, duk wanda yake nufin sawabar duniya, ladan duniya, nutihi min ha, za mu bashi daga gare ta. Wa man yuridu thawabar duniya, wanda kuma yake neman eh ko badali ne, Allah sauƙi. Wa man yuridu thawabar duniya, wanda duk yake bidar ladan duniya, nutihi min ha, za mu bashi ladan duniya. Ina mai son duniya? Allah zai bashi. Shi ma ba yadda shi mutum yake so ba. Wa man yawa shi ita ma wa man arada akhirata
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Suratul Isra'i sura 17. Man kana yuridu al-ajila, wanda ya kasance yana nufin gaggawa rayuwar duniya, Allah ce no problem, ajalna lahu fiha ma nasha'u, sai mu gaggauta a gare shi mu bashi, amma fa abin da muke so. Duk neman naka ba za ka samu abin da kake so ba, sai dai a baka abin da aka so. Shi ma kuma liman nuridu, ga wanda muka so. Da ka san komai yana hannun Allah. A ƙarshe sun maja Allah lahu jahannama ya salaha madhamuman madahura. Sannan mu shigar da shi wutar jahannama yana abin zargi, abin tunkuɗawa. Ɗayan fa
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wa man arada al-akhirata, shi kuma wanda yake neman lahira zai samu, sai ce a wasa'a laha sa'ayaha, ya aikata aiki dan ita lahirar, kuma aikin sa'ayaha ya zama irin aikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita lahira.
Mai neman lahira yadda za a iya same ta shine wasa'a, sai ya yi aiki, aikin kuma yi shi laha don neman ita lahira.
Laha.
To in yayi ɗin kuma aikin dukkansa a idansa da idan duniya ba zai karɓi ba, sai ya zama sa'ayaha, aikin na lahirar ne.
A ga sai da Allah ya ce.
Ka kwana kana nafila dan Allah ya baka aljanna. Ashe a cikin ayyukan Allah da ake dan a shiga aljanna ba a kwana ana nafila.
Yau.
Kaga kayi aiki wasa alaha kuma dan ita fa, amma kuma ba sa'ayaha ba ne.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba ne? Sai ka aikata aiki, aikin kuma ya zama irin na lahira, kuma shi din dan ita, kuma in yayi wa huwa mu'minu, yana mai imani. Aikin malam ba ƙarfi ba ne. Wa man arada lakirata Bai ba.
Ko an yi aikin ba imani.
Mai neman lahira shine wanda wasa'alaha, wasa'a yayi aiki, laha aikin dan lahira yayi shi, sa'ayaha kuma aikin irin na lahirar ne wanda Allah ya ce shi ake yi a sami lahira, kuma wa huwa mu'min, yana mai imani. Fa ulaika To irin waɗannan ne kana sa'ayuhum mashkura, ayyukansu yake zama abun godewa wanda Allah zai yaba ya biya.
Kana sa'ayuhum mashkura.
Sai ka aikata, mai neman lahira sai ya aikata aiki, ba aikin banza ba fa, aikin ya zama irin na lahira, a yayi aikin laha dan ita lahira, aiki ne na neman lahira ka yi shi, kuma bayan ka yi shi na neman lahira ya zama sa'ayaha, aikin lahira ne, aikin da Allah ya ce a yi ne don a sami lahira. Ko ka yi ba aikin banza ne. Sai ka zama wa huwa muminu, kai kuma mai imani ne. Mutum da bai da imani ko ya yi aiki irin na lahira ya yi banza. Shi yasa kake jin innal ladzina amanu guda ɗaya ne, to da innal ladzina sabaru wa amilu salihati. Da Allah a kula da wannan. Mi imani, mi aiki irin na neman lahira. Aiki irin na neman lahira shine aikin da Allah ya ce a yi. Allah ne ya ce a yi. Don ka tabbatar bauta Allah ka yi. Kuma in Allah ne ya ce a yi, ka yi shi yadda Allah ya ce a yi, ba yadda wani ya ce a yi ba. Allah ne ya ce a yi, ka yi kuma yadda Allah ya ce a yi. In mai lokaci ne, ka yi shi a lokacin da Allah ya ce a yi. Idan ka yi aikin da Allah ya ce a yi, ka yi kamar yadda Allah ya ce, ka yi a lokacin da Allah ya ce, ibadar in mai guri ce, ka yi ta a gurin da Allah ya ce a yi. Ka yi aikin da Allah ya ce, ka yi shi yadda Allah ya ce, ka yi shi a lokacin da Allah ya ce, ka yi shi a gurin da Allah ya ce, sannan ka yi shi don Allah.
Ko ya inda ɗan wani abu.
Inda gibi akwai matsala. Ai har yanzu akwai gibi. Ka iya gama wannan kuma ka tafi wuta. Saboda ko da ka yi aikin da Allah ya ce, ka yi shi yadda Allah ya ce, ka yi shi a lokacin da Allah ya ce, ka yi shi a gurin da Allah ya ce, ka yi shi kuma don Allah, amma baka mutu kana yi ba. Kan ka mutu ka fasa, ka canja ka daina. Ya san banza. Habida ta amaluhu, Allah ya sauƙi. Da haka ‘yan uwa, Wallahi malam.
Yartaji minhum kenan.
Dan haka mi aikin da Allah ya ce, yadda Allah ya ce, a lokacin da Allah ya ce, a gurin da Allah ya ce, mu yi dan Allah, mu mutu muna yi ba mu fasa ba. Aikin ba ƙarami ba ne ‘yan uwa. Rigimar da ke kanmu ta fi ƙarfinmu. Ragowar mutane su ƙyale mu da Allah. Rigimar da ke kanmu ta fi ƙarfinmu. Kowa yanzu ya ƙwaci kansa a hannun Allah ma dai sai ya yi ƙoƙari. Kai har kana daka ta wani ko wasu ko wata? Ina ruwanka da wani ma? Ka tsoma baki a harkar wani, me na ruwanka da shi? Ita kanka alaikumu saboda la yadurrukum man dalla. Wallahi ina ga muku kowa ya ta kansa. Ni ma ta kaina nake. Wannan zaman da muke kun ɗauka wai ina tare da ku.
Ta kai da nake araba ba ta kansa yake, kuma kowa ya ta kansa. Ahe, Allah ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Wai kuka ce abu ga hanyar na gaya muku bunta kawai shine. Wa kana nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu illa bi iznillah kitaban muajjala. Wa man yurid sawabad dunya, wanda yake nufin lada na duniya, Allah ya ce nutihi min hadha, mu bashi daga gare ta. Wa man yurid sawaba lakirati, wanda kuma yake neman ladan lahira, ku ji wani abu, nutihi minha, shi ma za mu bashi daga gare ta. Kenan mai neman duniya za mu bashi, mai neman lahira za mu bashi. Suratul Isra'i kuma ta bambance mana ko mai neman duniyar ga yadda za a yi da shi, mai neman lahira kuma ga sharuɗa, ko ba haka ba? Wa sa najzi shakirin, Allah ce da sannu za mu sakanta wa masu godiya. To mu je wa ka ayyin.
وكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
To. Allah ya ce wa ka'ayyin nawa aka yi min nabiyin daga annabawa kutil da aka yaƙe su, ko kuma wa ka'ayyin min nabiyin ƙatala, nawa aka yi daga annabawa da suka yi yaƙi ma'ahu tare da shi ribbiyuna kathir. Ribbiyuna, ai kalimat ribbiyu masu ibada, mabiya, ma'ahu tare da shi ya yi yaƙi tare da shi, akwai masu bautar Allah da suka haɗu suka yi yaƙi tare. Ƙatala ma'ahu ribbiyuna ko kutil ma'ahu ribbiyun, tare da shi da wasu masu tsananin bauta aka zo aka yaƙe su, duka an yi. Wa ka'ayyin min nabiyin qatala ma'ahu ribbiyuna, kuma kathir, su ribbiyuna da yawa, amma duk da haka fama wahanu, ba su yi rauni ba, lima asabahum, dangane da abin da ya same su na musibar yaƙi, fi sabilillahi, akan hanyar Allah, wa ma da'ufu, ba su karaya ba, wa mastakanu, ba su yi saranda ba. Ma'ana wa mastakanu, ba su ba da kai bori ya hau ba. Irin ta ce wa laqad akaznahum bil azabi.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Suratul Mu'minuna, sura ta 23 daidai aya 76, da Allah ya ce walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min durrin lalajju fi tughyanihim ya'mahun. Sai ya ce walaqad haqiqa akaznahum, mun kama su, bil azabi, da azaba, famastakanu wa mastakanu, su biyu ne kowanne ɗaya, wannan wa mastakanu, wancan famastakanu. In mutum yana jayayya ga alƙali nan, wallahi ga alƙali nan. Yawa, wa mastakanu, ba su yi saranda, ma'ana ba su miƙa kai ba. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yuhibbu sabirin, yana son masu haƙuri, masu juriya a filin daga, ana yaƙarsu suna jurewa. To, wa ma kana qawluhum.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Ku buɗe kunnanku. Kai ka buɗe kunnanka? A idanka. Wani irin saƙo ne a ƙunshe a wannan ayar da Allah mai karanta. Sirri ne zan ba ku. Asiri. Na gaske. Kaga waɗannan mutanen da Allah ya ba da labarinsu? To a wannan aya ta 147, Suratu Ali Imran, Sura 3, aya 147. Allah ya ce wa ma kana qaulahum, maganar su fa bata kasance ba, ba komai suka ce ba. Kamar irin abin nan ne ka ɗauko abu kamar a raine, ba komai yayi ba, kaza kawai yayi ba.
Raina kama kaga gayya. Abin gashi kamar me ne gaba ɗaya kaza ba kawai shi kenan sai kaza. Wa ma kana qaulahum, Allah ta'ala ce kuma maganar su bata kasance ba, ba komai ba suka ce ba illa kadai ga abin da suka ce, illa kadai ga yadda abin yake, ga iya abin da suka ce. Me suka ce? Allah ya ce an qalu, kadai cewa suka yi, rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Abu huɗu. Mutanen nan, inji Allah, wa ma kana qaulahum, maganar su bata kasance ba illa kadai sai dai an kalu cewa suka yi. Na ɗaya, rabbana ghfir lana dhunubana, ya Allah, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Na biyu ba, wa israfana fi amrina, da barnanmu da muke a cikin al'amarinmu. Na uku fa, wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu. Na ƙarshe, wansurna alal qawmil kafirin, ka taimake mu akan kafirai. Wannan abun guda huɗu shi kadai suka faɗa. Rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Ko faɗa ji, rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Iya abin da mutanen suka faɗa kenan. Bai ce sun maimaita sau uku ba, ko sau bakwai, ko sau 10, ko sau 7,777. A'a. Iya abin da suka faɗa kenan, rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Ita kenan. Aya ta gaba sai Allah ya ce me?
فآتيهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Fa'atihumullahu, fa sai a dalilin haka, a saboda haka, a saboda sun ce rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin, saboda sun faɗa haka, fa a dalilin haka atahumullahu, sai Allah ya ba su, a dalilin wani abu da suka faɗa, sai Allah ya ba su sawabar duniya, ladan duniya. Dama ya ce wa man yuridu sawabar duniya wa man yuridu sawaba lakirati fa. To barka ji su gatan ma da aka yi musu a dalilin faɗin haka. Fa atahumullahu sawabar duniya, sai Allah ya ba su ladan duniya din wa husna. Ne ko ce fa atahumullahu sawabar duniya wa sawabul lakira? A'a, Allah ya ba su ladan duniya, sawabar duniya, da izo lahira sai ce wa husna sawabil akhirati, da kyakkyawan nan na ladan lahira. Na lahira sai da aka qualify ɗinsa, aka ce wa husna sawabil lahira, da mafi kyau kyakkyawan ladan nan na lahira. Wallahu Allah yuhibbul muhsinin, yana son masu kyautatawa. Da haka wannan sirri ne da na baku. Wannan kar ta fita daga bakin ku. Rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Mai ta addu'a, mai ta roƙon Allah da wannan, saboda mu samu me? Fa atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah, tunda dama wallahu yuhibbul muhsinin. Mun kusa su mun to da nisa ina ne ne Izutus ibn Azam ya zuwa mu karasa. Ya allazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, inji Allah, in tudi'u, idan kuka yi biyayya, idan kuka yi da'a ga suwa? Alladhina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, inji shi, yarduku. Kaga dai ɗaya zai ja ɗaya kenan. In ku kuka bi su sai abin da suka ce. Allah sauƙi. Yardukum, za su juyar da ku ala a bisa a aqabikum, diga digan ku, kuna ji kuna gani, za su juyar da ku ku yi ridda, fatan kalibu, sai ku koma kasirin, kuna masu asara. Tawa.
الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Bal Allahu, aha, Allahu shi sarki Allah tabaraka wa ta'ala, maulakum shine majibincinku, wa huwa kuma shi Allah din Khairun nasirina, shine mafi alkhairin masu ba da taimako.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Sa da sannu, sanulki za mu jefa fi a cikin ƙulubi zukatan allazina waɗanda kafaru suka kafirta. Allah ya ce za mu jefa arru'uba, tsoro. Idan muka jefa tsoro a cikin zukatansu, bima ashraku, saboda abin da suke shirka suke haɗawa billahi da Allah, na me? Na malam yunazzil bihi sultana, na abin da Allah bai saukar da wani dalili a kansa ba, abin da Allah bai saukar da dalili akan abishi ba suke haɗawa da littafin Allah, suka zama ashraku. Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru, da sannu za mu jefa a zukatan waɗanda suka kafirta a ru'uba tsoro. Saboda me? Allah ya ce bima, saboda abin da ashraku billahi suka hada da Allah. Ga Allah sai suka hada da wani abu wanda malam yunazzil bihi sultana, Allah bai saukar da dalili a kansa ba, sai suka hada da shi da Allah. Allah ya ce, wane ya ce, wance ta ce, su wane sun ce. Sai yanke kawai ce wa ma'awahumun na makomasu wuta, ji shi. Wa bi isa masawa zalimin, ta yi muni tir da wannan mazauni, masauki a ce shine masauki na azzalimai. To, walaqad sadaqakum Allah.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Yawa. Minkum. Wallahu. Allah ta'ala ce walaqad haqiqa sadaqakumullahu, Allah ya gaskata muku wa'adahu, alƙawarinsa. Kaga gurin cika alƙawari sai a ce gaskatawa. Ya ce wa zkur fil kitabi Isma'il.
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Ya yake?
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Allah ce ka ambaci annabi Isma'il a cikin littafi, innahu, domin shi Isma'il ya kasance sadiqal wa'adi, mai gaskata alƙawari. Wa'adi, idan aka ce al'ahadi sai a ce aufu, wa bi ahadillahi aufu wa aufu bil ahadi. In ahadi na alƙawari sai a ce aufu, ku cika. Amma wa'ad alƙawari sai a ce an gaskata. Summa sadaqana
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء.
Summa sadaqana humul wa'ada, muka gaskata musu alƙawari, sadiqal wa'adi. An gane ko? To wal qad sadaqa humullahu wa'adahu, hakika Allah ya gaskata muku alƙawarinsa da aka yaya. Yace idh tahussunahum, yayin da kuka riƙa murƙushe su bi iznihi, da izininsa. Kusan na faɗa, zaka ga wasu, yana da kyau ku tsaya ku fahimci wannan wurin. Wato na ga wani yana ta yawon wa'azin irin na addininsu, yana cewa a cikin Alƙur'ani Allah ya ce a ta kashe mutane, kuma ya kawo a hadisai umirtu an uqatilan nasa. Yake ƙoƙari ya nuna addinin Musulunci addini ne na aikisa aikisa. To a je hadisi gefe guda, a Ƙur'ani ya kawo sura ta 9 aya 29, qatilul lazina
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Suratul Tauba sura ta 9 daidai kan aya ta 29. A nan gurin Allah tabaraka wa ta'ala ce qatilul lazina, ku yaƙi waɗanda la yu'minuna, ba su imani billahi da Allah, wala bil yawmil akhir, ballantana da ranar lahira. Sannan Wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta wa rasulu da manzansa. Wala yadinuna dinal haqq, ba su yin addini na gaskiya. Min alladhina utul kitaba, daga waɗanda aka ba su littafi, hatta yutul jizyata an yadin, har sai sun ba da jizya, haraji akan hannu da hannu, wa hum sagiruna, suna kaskanta su. Ya shiga suratul Anfali, ya shiga suratul Ahzabi, ya shiga suratul Qitali, duka ne. Abin da nake so ku kula ku gane, duk wata aya a Ƙur'ani daga farko har ƙarshe in ka tattaro su wacce ta ce a yaƙi, musulmai yaƙin da suke yi a Ƙur'ani, yadda Allah ya koya musulmai yaƙi, ba attacking ba ne su tashi su je su kai hari, no, defending ne, kare kai ne.
Ita ma ta wani fara karatu daga farko ba.
Ita kanta ai zai ji wa hum ba da ukun awwala marra, su suka fara yaƙan tun a farkon lokaci. Kuma rashin fahimtar suratul Tauba ne. In kana son ka fahimci suratul Tauba da yaƙe-yaƙen da aka faɗa a ciki, ai aya ta 6 a cikin surar tun farko, shafin farko, ice wa in ahadun.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Me yasa?
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Wa in ahadu, in aka samu mutum ɗaya, minal mushriki ne, daga mushrikai masu haɗa Allah da wani, a kashe shi? A'a, istajaraka, ya nemi ya makwabce ka ya Rasulullah, sai Allah ce fa ajirhu, ba shi dama ya makwabce ka, yazo inda kake, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji zancen Allah. In ya ji ba summa, sannan ablighu, ka kai shi ma'amanahu, inda zai amince, a raka shi har sai ya ji kamar ya je gida, don kar a tare shi a hanya, ko kada wani abu mummuna ya same shi a hanya, ko kada kura ta cinye shi a hanya. A raka shi har sai ma'amanahu ya je inda ya amince, sannan a dawo. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Wannan saboda su mutanen da ba sani ba. To yadda Allah ya koya annabi yadda zai mu'amala da mushrikai a nan gurin, kuma ka ce wai a annabi tashi yake je kai musu hari ya kashe su har sai sun imani zai ƙyale su? No, ba haka abin yake ba. Tushen zama da kafirai, zaman lafiya da kafirai shine tushen ginshikin mu'amala. Alkur'ani ya nuna annabi ya zauna da kafirai lafiya. Sura ta 109, ayar farko, qul ya ayyuhal kafirun.
قل يا أيها الكافرون.
Ka ce ya ku waɗanda kuka kafirta.
لا أعبد ما تعبدون.
Ni ba na bautawa abin da kuke bautawa.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kuma kuma ba kwa bautawa abin da ni nake bautawa.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Kuma ni ban zamanto mai bautar abin da kuke bautawa ba.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kuma kuma ba ku zamanto masu bautar abin da nake bautawa ba.
لكم دينكم ولي دين.
Addinin ku na gare ku, addini na na gare ni. Wanda ya koyar da wannan shine zai zo yaƙe su sam.
Malam, musamman da bane ko?
A suratul Gashiya, sura 88, aya 21 zuwa 26.
فذكر إنما أنت مذكر.
Ya Rasulullah, fa zakkir, kai wa'azi, innama anta mudhakkir, domin kai mai wa'azi ne.
لست عليهم بمسيطر.
Kai baka zamanto mai tankwara su da ƙarfi ba.
إلا من تولي وكفر.
Sai wanda ya juya baya kuma ya kafirce.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Ya kafirce fa, yace wannan Allah ne zai mishi azaba, azaba mafi girma.
إن إلينا إيابهم.
Makomarsu zuwa gare mu take, inji Allah.
ثم إن علينا حسابهم.
Sannan kuma hisabinsu a kanmu yake, ba a kanka. Wanda ya karantar da wannan shine zai je yaƙi mutane.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Idan suka juya baya, ba kashe su za a yi ba. Ka sani abin da ke kanka shine isar da sako, hisabin kuma a kanmu yake.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا.
In alaika.
إن عليك إلا البلاغ.
Wa inna.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها. وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Fa in a'radu, in suka juya baya, a kashe su. Allah ya ce a'a, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aike ka ka zama mai tsarewa akan aikin su ba. In alaika illa albalag, iya nauyin da ke kanka shine ka isar da sako.
A suratu Qaf, sura ta 50 mai ayoyi 45, to aya ta ƙarshe ta 45 din na
نحن أعلم بما يقولون. وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Nahanu a'lamu bima yaqulun, mu ne mafiya sanin abin da suke faɗa. Kai kuma wa ma anta alaihim bijabbar, baka zamanto akan su mai tirsasa su ba. Fadhakkir, kai dai kai wa'azi, bil qur'ani, da alqur'ani, man yakafu wa'id, wanda yake tsoron alƙawari na azaba, to shi da kai ma wa'azi. Sura ta biyu, Bakara, aya 255, ice la ikraha.
لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي.
La ikraha fi din, ba tilas a addini. Qad tabayyana shine kuma wanda ya koyar da wannan zai ɗau takobi ya je ya kashe mutane.
وقل الحق من ربكم.
Faman sha'a.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Suratul Kahfi, sura 18, aya 56 wa qul zuwa 59. Wa qulil haqqu, kace gaskiya, min rabbikum, daga Allah ne nan ku take. Faman sha'a, wanda ya so, falyumin.
قد جاءكم بصائر من ربكم.
Faman absara.
فمن أبصر فلنفسه.
Wanda ya makance ba.
ومن عمي فعليها.
Ni kuma.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Haba ɗan uwa. Faman sha'a kaza ila rabbihi ma'aba da sabila.
Ma'aba.
Wanda ya koyar da wannan zaman lafiyan shine zai zo ya kashe wani. To amma ga ayoyin yaƙi mun ji da yawa daga farkon Ƙur'ani zuwa ƙarshe, jefi-jefi. Tushensu sai ka koma Baƙara cikin izin tilka, a cikin izin Sayqulu, izu na 58. A daidai kan aya ta 129.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Inna Allah.
إن الله لا يحب المعتدين.
To wannan 189 kenan, 189. Cewa yayi wa qatilu, ku yi yaƙi. Mun samu Qur'ani, al'umarnin yaƙi a Qur'ani, amma ku yi yaƙi sai ce ne fi sabilillahi. Ga sharuɗan yaƙi na Qur'ani, dole sai ya zama akan addinin Allah, yaƙi ne akan tafarkin Allah, ba yaƙin neman kuɗi ba ne, ba yaƙin siyasa ba ne, ba yaƙin ƙabilanci ba ne, a'a, duk wannan ba inda Allah ya ce a yi shi. Ko yaƙin makiyaya da manoma, duk babu shi. Duk wannan zaman lafiya ake so a yi. Amma yaƙi fi sabilillahi, akan hanyar Allah. In za a yaƙi a Ƙur'ani, sai in ya zama to akan hanyar Allah, shar'i na ɗaya kenan. Wa qatilu fi sabilillahi. Shar'i na biyu, alladhina yuqatilunakum, waɗanda suke yaƙar ku akan hanyar Allah, su aka ce ku yaƙa. Wa qatilu fi sabilillahi suwa? Alladhina yuqatilunakum. Shine in ka je gaba zaka ji an ce fa in qataluukum faqatuluhum, in sun yaƙe ku, ku yaƙe su. Ka kenan fa in lam yuqatilukum fa kama ba za ku yaƙe su ba. Yaƙi ana yi akan addinin Allah, waɗanda suka yaƙe ku, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Bai shiru bai ce wala ta'tadu, kar ku yi ƙetare iyaka, kar ku yi ta'addanci, kar ku yi tsokana, kar a ce ku kuka fara. Wala ta'tadu, saboda inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Yaƙin musulunci yaƙi ne na kare kai. Ku aka zo aka yaƙa, Allah ya ce ku kare kanku ko ku rama.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ala tuqatiluna qauma, yanzu shin ba za ku yaƙi wasu mutane ba? Kamar ma zaburar da ku ake yi, ba ku yaƙe su ba, waɗanda me nakasu aymanahum, su ɗin sun warware a rantsuwoyinsu, sun warware alƙawuran da suka yi. Wahammu, kuma suka zo suka yi himma, bi ikirajin rasuli, suna ta ƙoƙarin fitar da manzan. Allah ya ce wa hum bada'ukum awwal marra, su suka fara yaƙa tun a farko.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Uzina, an yi izini ga allazina, waɗanda yuqataluna, suratul Hajj, sura 22. Izin ya ayyuhan nasu taqu. An yi izini ga waɗanda yuqataluna, ake ta yaƙansu. Salama bi annahum zulimu, saboda su din an zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, lalle Allah mai iko ne akan ya taimake su. Haka wannan yaƙi a cikin Alƙur'ani sai an afko muku ne ku kare kanku, amma ba haka kawai ku tashi saboda bambancin fahimta ko bambancin addini kawai ku je ku afka mutane da yaƙi ba. Wannan ba daidai ba ne, ba inda Allah ya ce a haka. An gano wannan ko? To shi nan idan muka kwana, mun gama karatun ne? Ai ƙarshe muke ko? Da ya ce menene? Wa laqad haqiqa, ko mun ji kansu mun? Wa laqad haqiqa sadaqakum Allahu wa'adahu, Allah ya gaskata muku alƙawarinsa, iz tahsunahu, yayin da kuke ta murƙushe su, bi iznihi, da izininsa. Allah ya ce hatta iza fashiltum, har sai lokacin da fashiltum, kuka karaya, wa tanaza'atum, kuka yi gaddama, bayan an ce wala tanaza'u fatafshalu, to ku din fashiltum saboda wa tanaza'atum fil amri, a cikin al'amari, wa asaitum, kuka saba, min ba'di, daga bayan, ma arakum, Allah ya nuna muku, ma tuhibbun, abinda kuke so. Minkum man yuridu dunya, cikin ku sai kuka rabu biyu, akwai wanda suke nufin duniya, wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai wanda suke nufin lahira. Summa, sannan, sarafakum anhum, Allah ya kautar da ku gabarin su kafiran. Dan me? Liyabtaliyakum, don Allah ya muku jarabawa. Walaqad haqiqa afa ankum, Allah ya yi muku afwa, duk wasu kurakurai da kuka yi Allah ya ce duk ya yafe. Wallahu, Allah, zu fadlin alal mu'minin, shine mai yawan falala ga masu imani. Sai mu kwana anan aya 152. In Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu tashi kan aya ta 153 kan sumunin izitu su iduna. Haka ne ko? To salamun alaikum.